الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna ranar Alhamis, daren Juma'a, wadda ta dace da 2 ga watan Zulqa'ada, shekara 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 1 ga watan 5, shekara ta 2025 bayan miladiyar Annabi Isa. Barkanmu da sake saduwa da juna a wannan majalisi namu mai albarka, inda muka saba gabatar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Zanfo Plaza Foundation, wanda yake unguwar Zanfo a tsakiyar birnin Abuja. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan wuri da wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. A darasin da ya gabata, idan 'yan uwa basu manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 40. Yau kuma in Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 41 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Yasin. Faɗin Allah Ta'ala: "Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun." Kafin haka, akwai rashe-rashe da aka yi mana wanda wannan majalisi zai isar da saƙon ta'aziyarsa. Rasuwa ta farko, akwai ɗaya daga cikin ƙannanmu kuma 'yan uwa da muke tare da su a wannan waje, Abdulshakur Abdulhamid Miga. A satin da ya gabata Allah ya yi wa matarsa rasuwa a wurin haihuwa, kuma ita ma matar dama ƙanwarmu ce. Muna tare da iyayenta da 'yan uwanta, 'yar uwarsa ce ma ta jini. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mata, Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya sanya ta cikin manyan bayin Allah, kuma Ubangiji Ta'ala ya alkinta abin da ta bari na zuri'a. Sannan akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai masu da'awa a wannan ƙasa ta Najeriya, ɗan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda shi ma ranar Litinin ɗin nan da ta gabata Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Muna isar da saƙon ta'aziyar mu gare shi da dukkanin 'yan uwansa da danginsa da almajiransa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya gafarta mata abin da ta bari na zuri'a, Allah ya alkinta mata su, Allah ya sa su zamanto nagari a bayanta. Haka akwai wani ɗan uwa shi ma, Malam Jamil Tahir Mararrabar Jos, ɗaya daga cikin malamai shi ma da yake ba da gudunmuwa wajen wa'azi da karantar da al'umma. Shi ma mahaifinsa ya rasu a ranar Talata. Shi ma muna isar da saƙon ta'aziyar mu gare shi. Allah Ta'ala ya ji kan mahaifinsa, ya gafarta masa. Allah ya ba su haƙurin wannan rashi, Allah ya alkinta masa zuri'arsa bayansa. Sannan akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai, Dr. Kabiru Asgar Zaria. Shi ma a jiya da daddare Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, aka yi jana'izar ta yau da safe. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata kurakuranta, Allah ya yafe mata zunubanta, Ubangiji Ta'ala ya alkinta abin da ta bari. Da mu da su, Allah Ta'ala ya tashe mu a cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kyauta namu zuwa. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi farkon aya ta 41. Amma dai mu fara yin karatun tukunna. To, Allah Ta'ala ya ce: "Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Ga waɗanda suke bibiyar mu a wannan shiri, wannan karatu ana gabatar da shi kai tsaye a tashar Sunna TV. Saboda haka duk waɗanda suke kusa da akwatin talabijin ɗinsu a gidaje za su iya kallon mu kai tsaye a yau insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Kuma ga wata aya gare su, anna hamalna zurriyatahum, lallai mu ne waɗanda muka ɗauki zuri'arsu fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda muka makare shi da jama'a. Wannan aya malaman tafsiri sun yi maganganu dangane da abin da take nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce da Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum, kuma ga wata aya, ga wata alama gare su. Su suwa? Suka ce damirul lahum yana komawa zuwa ga waɗannan bayi waɗanda suke saɓawa Allah da Allah ya ambata a baya, ya ce ya hasratan alal ibad, ya tsawon nadamar waɗancan bayi waɗanda ma ya'tihim bin rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, babu wani manzo da zai zo musu face sai sun kasance suna musu izgili. To bayan Allah ya faɗi wannan, sai ya fara buga musu misali da kawo musu alamomi da za su gane girman Allah, su yadda da cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, domin ba wanda yake irin waɗannan ayyukan sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shine ya fara da cewa wa ayatul lahumul ardul maita, ga wata babbar alama Allah ta'ala ya sanya musu akan matacciyar ƙasa ke ƙasasshiyar ƙasa, a hayainaha fa akhrajna minha habban fa minhu ya'kulun. To sai suka ce ita ma wannan ayar daidai take da waɗancan ayoyi da suka wuce a baya. Allah yana ƙara jan hankalinsu ne akan cewa anna hamalna zurriyatahum, lallai mu ne waɗanda muka ɗauki zuri'arsu fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa waɗanda aka makare shi da al'umma. To sai malamai suka yi maganganu akan me ake, wane jirgin ruwa ne wannan, kuma wace zuri'a ce wannan. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da Allah ta'ala yake nufi da zuri'arsu a nan shine iyayensu da kakanninsu waɗanda Allah ya ƙetarar da su a cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da wato ainihin mutanensa suka kai makura cikin kafirce masa, Allah ya umarce shi da ya ƙera jirgin ruwa, kuma ya sanya dukkanin mummunai a cikin jirgin ruwa. Daga nan kuma ya makare wannan jirgin ruwan da ragowar halittu. Kowace halitta aka ɗauki namiji da mace a ciki, raƙumi da taguwa, aka ɗauki sa da saniya, aka ɗauki bunsuru da akuya, aka ɗauki rago da tunkiya, haka dai kowanne aka ɗauki namiji da mace aka makare wannan jirgin ruwa da shi aka tsiratar da mutane. To daga nan ne aka ƙara gina wata sabuwar zuri'a wacce ta yaɗu a duniya. Shi yasa ake kiran Annabi Nuhu alaihi salam da cewa Abul Basharu Thani, shine uban mutane na biyu, saboda ta tsatson wannan al'ummar tasa kuma Allah ya yaɗa waɗanda mu ma ɗin nan mun fito ta zuri'arsu ne. To shine anna hamalna zurriyatahum, lallai mu ne waɗanda muka ɗauki waccan zuri'ar tasu. To kaga idan mun ce wannan ma'anar ake nufi, to ma'anar bata takaita a kansu ba. Zurriyatahum wannan sai zamanto jinsi ne na ɗan adam, har mu ma zuri'ar mu ta nan Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tseratar da mu, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a ayoyin da ke cikin Suratul Haqqa. Allah ta'ala ce inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya, lokacin da muka sako ruwan ya wuce gona da iri ya fara ambaliya da balbali, hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauke ku a cikin wannan jirgin ruwa mai gudu. To a nan Allah ya ce hamalnakum, kamar mu da muke yanzu da mu ake maganar, saboda tsiran waɗancan kakannin namu shi ya janyo rayuwarmu. Da a ce sun halaka to da babu mu. To shi sa sai Allah ya mai da ni'imar a kanmu, ya ce hamalnakum fil jariya. Mun gane wannan? Saboda haka anna hamalna dhurriyyatahum kenan, wannan ana nufin gaba ɗaya al'umma. To.
Idan mun ɗauki wannan ma'ana, sai zamanto wa ayatul lahum a nan wadan bai taƙaita akan waɗancan al'ibad ɗin ba. Allah yana magana ne yanzu kuma da al'umma gaba ɗaya. In kuma muka ce wa ayatul lahum, Allah yana magana ne akan ya hasaratan alal ibad, to sai zamanto anna hamalna dhurriyyatahum, wannan kuma wani nuni ne da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake musu, su waɗannan kafirai wanda sun saba gudanar da harkokin sufuri na yau da kullum, kuma suna hawa jirgin ruwa, tare da cewa suna tsoron jirgin ruwan, domin a lokacin ɗabi'un Larabawa ba su saba da ruwa ba, ba su da wuraren da ruwa ya zagaye su, sai sun yi tafiya galibinsu mai nisa suke isa inda ruwa yake. Sun saba rayuwa ne a cikin sahara, shi yasa ba inda suke firgita suke tsorata irin su gansu a cikin jirgin ruwa. A lokacin sai su razana, in ba sun tashi roƙo ba sa roƙon Lata da Uzza, Allah kaɗai suke roƙa. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. A lokacin sai su tsaranta bauta, su tsayanta addu'a ga Ubangiji ta'ala shi shi kaɗai, suna tsarkake addini gare shi. To anna hamalna zurriyatahum, a nan Allah yana nufin zuri'a a nan wajen, wato ƴaƴayensu da matayensu da dukiyoyinsu da suke tafiye-tafiye da su, suna ganin yadda muke ɗaukansu mu makare jirgin ruwa da su a ciki mai tafiya da su. Wannan idan mun ce ana nufin waɗancan bayi kenan. To shine a gaba Ubangiji ta'ala ya ce wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma muka halitto musu min mithlihi, daga kwatankwacin wannan jirgin ruwa ɗin, ma yarkabuna, irin abin hawan da suke hawa. To wannan abin hawa, wasu daga cikin malaman tafsiri galibi suka ce shine dabbobi da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halitto musu, ya sanya musu zamanto ababen hawansu, kamar raƙuma wanda suke laftu a kai suna hawa suna tafiye-tafiye da su. To saboda haka wannan shine min mithlihi ma yarkabun, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna, akan raƙuma kuke laftu, haka kuma kuna yin laftu akan jirgin ruwa ku yi tafiya. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wannan aya ma'anarta tana da faɗi. Min mithlihi wannan ya haɗar da dukkanin wani nau'in abin hawa. Saboda haka sawa'un raƙuma ne, sawa'un shanu ne da ake ɗorawa amalanke a tafiya a kai, sawa'un ababen hawa ne na zamani tun daga kan keke, babur, mota, jirgin sama, duk wannan min mithlihi ne. Abin hawa ne wanda ake hawansa kwatankwacin yanda ake hawan jirgin ruwa, wanda a da shi ne abu na farko, ita ce ala ta farko ta sufuri. Allah ta'ala ya ce wa inna sha'a nughriquhum, kuma inda mun ga dama nughriquhum, sai mu dulmiyar da su a cikin ruwan lokacin da suke tafi a cikin jirgin ruwa. Ba ka da wani wanda yake da wato ainihin control a kanka, ba wanda yake gudanar da tafiyar wannan jirgin ruwan, yake da 'yancin amintar da wannan jirgin ruwan in ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Idan Allah ta'ala ya ga dama yanzu nan sai ya kifar da jirgin ruwan. Haka duk wani abin hawa da ɗan adam yake hawa, ba yadda da zarar ya hau kan wannan abin hawan to shikenan fa duk wani control ya ƙwace a hannunsa. Jirgin sama ne ana ɗauka da an lula da kai, aka yi saman gajimare da kai, ba gida gaba ba gida baya, ba bangon gabas ba na yamma, balle a ce za ka ɗan dafa, ba wata bishiya a kusa balle a ce in ka tuntsuro za ka makale a kanta. Haka za ka ga gajimare falau, kuma tafiya kuke a kan zare, ba wata hanya, ba wani titi, ba wani dual carriage balle a ce in an je wani waje za a U-turn. Haka kawai za a ɗauke ka sun kunkum a cikin akwati a sama da kai. To ba wanda yake controlling ɗin wannan sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. Bayan da Ubangiji ta'ala yake cewa awalam yarau ila tsairi fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah. Ba wanda yake riƙe da shi yake gudanar da tafiyarsa in ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Awalam yarau ila tsairi fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ba wanda yake riƙe da shi sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. To haka shi ma jirgin ruwa ɗin Allah ya ce in muka ga dama sai mu dulmiyar da su, mu jarrabe su da gharak, yanzu nan sai su dulmiya a cikin ruwa su mutu. Fala sarikha lahum, a wannan lokacin kuma ba su da wanda zai taimake su, ai fala nasira lahum, ba su da wani wanda zai zo ya agaza musu ya taimake su. Shi kansa direban duk lissafi ya ƙwace masa, duk dabaru sun je masa ƙarshe, ba wani abin da zai iya yi sai dai ya saranda. Life jacket din ma ya nema ya rasa. Saboda haka fala sarikha lahum, sai kaga shi ma ya miƙa wuya.
Ba wani wanda zai kuɓutar da su, ba wanda zai taimake su. Wala hum yunqaduna, kuma a wannan yanayin su ɗin ba su isa a kuɓutar da su ba. Ba mai kuɓutar da su sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. To shi sa a gaba Allah ta'ala ya ce illa rahmatan minna. Ba wani abu da yake sawa muke barin su suke hawa jirgin ruwa su sauka lafiya sai dan rahama daga wajenmu. Wato dan Allah ta'ala ya musu rahama. Wannan rahama ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka wadda ta game kowa da kowa. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Sannan sai ce wa mata'an ilahi, da kuma wani tsari na Ubangiji mai girma ɗaukaka, wani ajali da Allah ta'ala ya sanya wa bayinsa. Lokacin mutuwarsu bai ba, saboda haka suna da ragowar ɗan jin daɗi ɗan kaɗan zuwa lokacin mutuwarsu. Ko kuma ya zamanto ba ta wannan hanyar Allah ya ƙaddara ajalinsu ba, ba ta hanyar dilmiya a cikin jirgin ruwa Allah ya ƙaddara ajalinsu ba. Wani a cikinsu Allah ya ƙaddara ajalinsa a gadon matarsa, wani Allah ya ƙaddara ajalinsa zai hau bene ya faɗo, wani Allah ya ƙaddara ajalinsa akan dabba zai, ko dabba ce za ta harbe shi ta mutu. To saboda haka wannan shine mata'an ilahin, bai gama executing limit ɗinsa ba. Saboda haka yana jiran ya ci gaba da cinye limit ɗinsa har zuwa lokacin da ajali zai riske shi. Allah ta'ala ce inna sha'nu ghuriquhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun illa rahmatan minna. Wannan sai yake nuna mana cewa Ubangiji mai girma ɗaukaka yana da rahmatun wasi'a, rahama wacce take mai faɗi. Gashi dai waɗannan mutane da ake magana a kansu bayi ne waɗanda suke manzanni izgili, suke ƙaryata saƙon Allah, amma wannan bai sa Allah ta'ala ya yi fushi ya fita daga sha'aninsu ba. A'a, duk da haka Ubangiji ta'ala yana shafar su da wata rahama, amma wannan rahamar tana shafar su ne a gidan duniya kaɗai. A yinin gobe alkiyama duk wanda rahamar Ubangiji ta'ala ta shafa, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Ubangiji mai girma ɗaukaka da kubutacciyar zuciya ta imani wacce babu ɗosanan shirka ko ƙaƙa a cikinta, da zuciya wacce take tsarkakakkiya da dabauta wa Allah, da gangar jiki wacce ta aiki tukuru da ikhlasi, kuma ta yi ƙoƙari wajen ɗora aikinta wajen koyarwar manzanni, musamman farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan sai Allah ya ce mai
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Allah ta'ala ce wa idza qila lahum, kuma su waɗannan kafirai da ake magana a kansu, idan aka ce da su ittaqu ma baina aydikum, ku kiyaye abin da za ku riska a gabanku, wa ma khalfakum, da abin da kuke bari a bayanku, la'allakum turhamun, ko kwa zamanto cikin waɗanda Allah ya yi wa rahama. Haka ake musu wa'azi. Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su ittaqu ma baina aydihim, ku kiyaye ma baina aydikum, ku kiyaye abin da ke gaba gare ku. Abin da ke gaba gare su, Allah ta'ala yana nufin alkiyama, tun daga alkiyamatu sughra, rayuwar kabari da za a sa su su kadai a haƙa rami a binne su, ba abin da za su rabauta da shi, ba abin da za su rayu da shi a cikin wannan kabarin sai aikinsu. Duk abin da suka aikata shi za su tara a cikin kabari, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. To saboda haka, saboda kwatankwacin wannan yini din, sai manzanni suke musu wa'azi, suke jan hankalinsu akan cewa ku kiyayi goban ku, ku kiyayi alkiyama. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Rai ta tsaya ta ringa duba cewa me ta aikata saboda zuwan gobe alkiyama, me take aikatawa saboda zuwan gobe alkiyama. Ta tsaya ta duba wannan. Akwai alkiyama, akwai hisabi, akwai makoma, akwai ƙarshen ayyuka. To in wa ma khalfakum, sannan kuma ku duba irin abin da kuke aikatawa a baya.
Kuke shukawa a duniya na munanan ɗabi'u, kuke yaɗa shirka, kuke yaɗa saɓon Allah, kuke lalata tarbiyyar al'umma. La'allakum turhamun. In kuka yi haka, kuka kiyaye gobanku, kuka kiyaye jiyanku, to Allah ta'ala zai muku rahama. Amma in aka yi musu wannan wa'azin sai su juya baya, ba za su taɓa yin imani ba, ba za su taɓa yadda ba, har sai lokacin da Allah ya damƙe su danƙar da ba za su iya kubuce masa ba. Shi sa kullum muke jan hankalin al'umma, musamman waɗannan yara matasa da yanzu suka ɗauko ɗabi'ar gurɓata al'umma. Abinda malamai sama da shekara 30 a ƙasar nan suka tashi suka yaƙe shi a wuraren shekaru 25 da tsakanin shekarar 2000 ko tun daga 1999 da demokuraɗi ta zo, akwai abin da aka yi ta ƙoƙarin a cuso shi hatta a cikin manhaja na makarantunmu, shine koyar da ilimin saduwa a tsakankanin al'umma. Malamai suka tashi a ƙasar nan, musulmai suka yi ta wa'azi, suka kyamaci abin. Wasu wakilai da jakadun musulunci a majalisun ƙasar nan suka tashi suka yaƙi abin ta ƙarfin tsiya. To yanzu sai kuma aka dawo mana da wannan fitinar. In mun yaƙi abin a ilmantarwa, mun yaƙi abin da ƙarfin kujera ta 'yan majalisa da yawan al'ummar da suke zaɓe, to yanzu sai kuma aka zo aka ci mu da yaƙi cikin gida. 'Ya'yanmu da ƙannanmu da 'yan uwanmu matasa da muke gani yanzu sun ɗauko wannan abin, content iri-iri ana yi na koyar da irin wannan fitsarar a cikin al'umma. Wani ya buɗe channel, babu abin da yake yi sai tattaro 'ya'yan mutane, yana bincikar su, yana bibiyar su, yaya irin nau'e-nau'en zinace-zinacen da suke aikatawa a cikin al'umma. Yau kalmomin batsa sun zamanto arha a cikin Bahaushe. Duk wani mutum mai mutunci baya iya buɗe wayarsa a cikin al'umma, saboda in kana gidanka ka buɗe wayarka sai an faɗi abin da zaka ji kunyar matarka, zaka ji kunyar 'ya'yanka, zaka ji kunyar ma'aikatanka, zaka ji kunyar abokanan zamanka. Amma yaran nan ba su da mutuncin su mutunta masu mutunci, su mutunta ɗabi'unsu da halayyarsu da kyawawan al'adunsu na Bahaushe, uwa uba su mutunta addininsu, su mutunta koyarwar manzansu sallallahu alaihi wasallama. A haka ake sakin kalmar kara zube, yau ta zamanto arha a cikin al'umma. Waɗannan matasan ba sa kallon munin wannan abin da suke shukawa a yau, ba kuma sa tuna irin bayanin da za su yi wa Allah subhanahu wata'ala a gobe alkiyama idan ya tunkare su da tambaya akan me yasa suka yada wannan fasadin a cikin al'umma.
Sola ce ko NEPA?
Ba sa tuna wannan.
NEPA ce za su ɗauke wuta gobe
Kuma an rasa waɗanda za su tashi su hana su a cikin dangi da 'yan uwa. Kai har mata kai matsayin da wasu daga cikinsu idan 'yan uwansu suka tashi suna musu wa'azi, waɗannan jakadun shedan ɗin da muke kira da suna 'yan boko aƙida, haka za ka bulo sun fito suna cewa 'ya'yan tauye musu haƙƙin ɗan adam. Mu ba mu da haƙƙin ajiyar da mu kyawawan kalmomi, mu ba mu da haƙƙin, mu da 'ya'yanmu ba mu da haƙƙin a hana su yaɗa fasadin da ba ma so mu ji, ko mu ba 'yan adam ba ne ba. A cikin irin wannan akwai wani ɗa wanda 'yan uwansa suka ɗauki gabara, 'yan uwansa na jini, ubansu ya mutu, haƙƙi ne na mahaifinsu, da mahaifin baya da rai, 'yan uwansa, yayyansa da iyayensa su suke da haƙƙi, da 'yan uwan mahaifinsa su suke da haƙƙin tarbiyyarsa. Suka tashi suka hukunta shi akan irin wannan fitinar da yake yaɗawa a cikin al'umma. Amma sai ka ga wai waɗanda suke kiran kansu su wayayyu ne, su 'yan boko ne, haka suka ringa fitowa suna kafa wa kansu kyamara suna cewa eh wai suna so, wai yanzu tuhumar ma musulunci suke da ma musulunci, suna so a gaya musu inda aka ce 'yan uwa dan ɗan uwansu yayi ba daidai ba, wai kawai su hukunta shi. Ai su suna ganin wannan an take haƙƙinsa, ai kamata ya a kai shi kotu, kamata duk ba mun kafa hukumomin hizba a garuruwanmu na musulunci ba, ba mu muka yi mubaya'a muka ce mu shari'ar Allah muke so mu yi ba, tun da constitution ƙasa ya ba mu dama mu bauta wa Allah, mu tafi da harkokin tarbiyyar mu gwargwadon addinin mu, amma ba da ku aka haɗa baki aka hana ruwan shari'a gudu a ƙasar nan ba, da ku da iyayen gidanku. Ba da ku aka haɗa baki aka hana ma hukumomin hizba gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba, ba ku kuke challenges ɗin hukumomin da in mun kama irin waɗannan yaran mun kai kuke nuna cewa su kansu waɗannan hukumomin ba su da hurumin su hukunta waɗannan yaran ba. Kowane irin datti ne a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me kuke so ku cimma? Me kuke so ku cimma cikin hana daƙile wannan fitinar a cikin al'umma? Kawai ku fito ku yi cece ku ce ku yi suna a cikin al'umma a ce kun yi magana shine gardinku. In wannan shine gardinku, to menene fa'idar da ke ciki?
Ko kuma a'a, tsananin ƙiyayyar ku ne da wannan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da kuka koyo a wajen Turawan yamma suka jirkita muku tunaninku, suka nesanta ku da fahimtar addininku, shine kuke so ku zo ku gurɓata, kuke so ku yada a cikin al'umma. Kun fi so shikenan kawai al'ummar ta tafi haka ta lalace, ba ta da wata makurma, ba ta da wani abu da take iya ɗauka ta zamanto a matsayin take kalla a matsayin mutuntakarta. Haka kuke so rayuwar ta kasance? To ya 'yan uwa, wallahi waɗanda suke da haƙƙi na farko a cikin gyaran wannan matsalar su ne iyaye. Al'amuran da muke ciki na lalacewar tarbiyya ya yi nisan da gaba ɗaya an mai da mu baya. Abin da ake aikatawa a yanzu jahiliyar farko ba sa aikatawa. Dan ko jahiliyar farko, ka karanta tarihin mutanen Makka kafin zuwa addinin musulunci, na farko ba su yarda da alfasha ba. Duk wanda zai alfashansa, duk wanda zai je wani abinsa na harkar batsa da tsaraici, ɓuya yake yi yayi. Shine suke cewa a wajensu idan mutum ya ɓuya wannan ba laifi ba ne ba. Har sai da Alƙur'ani ya sauka ya nuna cewa dukkanin alfashar da ake yin ta a bayyana ko a ɓoye Allah ya hana ta. Qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ba su yadda da ƙarya ba. Ka je ka karanta tarihinsu ka ji, ba sa ƙarya, ba su yadda da ƙarya ba. To yau kuma ƙarya ta zamanto wata aba ce da take da matsayi a cikinmu. Babba ya ƙarya, shugaba ya ƙarya, ɗan siyasa ya ƙarya. In kai magana ya ce ai siyasa ce ba wani abu. Ya yi yaudara ya ce ai siyasa ce babu wani abu. To abin da jahiliyar farko ba su aikata ba shine abin da yau ake so a dawo mana da shi har da ƙari.
Tun farko ma abin da na so a ɗora ta akan sola har a gama.
To saboda haka wajibi ne iyaye su tashi tsayin daka su sauke haƙƙin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ɗora musu na tarbiyyar 'ya'yansu. Malamai wallahi suna yi, malamai sun sauke haƙoƙinsu, sun sauke aikin da ke kansu, aiki suke ba dare ba rana, babu wani maudu'i na tarbiyya da malaman ba su karantar da mu ba, kuma kullum suke yi tuƙuru. To yanzu ma an ɗauko hanyar da za a raba al'umma da malaman da suke koyar da ita tarbiyya, suke gaya mata gaskiya. Duk irin waɗannan jakadun shaiɗanun ne. Sannan abu na biyu, haƙƙi ne na community, al'umma, a samar da community waɗanda za su zo su ringa bibiyar tarbiyya. Duk wani gida, duk wata ‘ya, duk wani ɗa a unguwa da aka ga wannan ita ce harkarsa, to a tilasta ma iyayensa su taka masa birki. In ya fi ƙarfinsu ko sun shagwaba shi, ɗansu ba abin a yau faɗa ba ne ba, to community su haɗa kansu su ce ba su yadda da zaman iyayen a wannan wajen ba. A ware musu wani ɓangaren su can da za su je su rayu. Ya ɗaga gidansa a ya tashi ya bar unguwar, don kada ɗansa ya zame wa al'umma wake ɗaya ɓata gari. Ya ‘yan uwa, asali yau ban zo don in yi tafsiri ba, kuma wannan ni dai shine mafi wahalar tafsiri da na gabatar a rayuwata. Wallahi duk ayar da na janyo ko kawa nake da ita, gabana yana faɗuwa, harshe na yana rawa, hannuna yana karkarwa saboda jin tsoron wata karin magana ce ta zo min a baki a kan kwakwalwata sai na kasa faɗarta. Aka ce wai shi biri a wajen makaɗa yake gaɗa, in ya zo gaban malamai. Saboda haka duba da cewa lokaci ya ja kuma ga yanayi kamar hadari ya fara tasowa, a akar wakallahu lokaci ya ƙure ga yanayin ruwa, muna marabtar babban malaminmu, babanmu, yayanmu, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto daga jihar Sokoto, wanda kawai na kicibis da shi, na je wani waje, ya je wani waje, na yi diversion ɗin dukkanin harkokinsa da uzurin da ke gabansa. Na ce to lallai a zo a albarkace mu, domin wannan ba ƙaramin tarihi ba ne ba a wajen nan. Daga fara tafsirinmu a wannan waje a shekara ta 2011, yau shekara 14, mun ta samun bakuntar malamai iri-iri. To yau ma gashi Allah ya arzuta mu da babban malaminmu Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ya kawo mana ziyara. Na so a ce gaba ɗaya shi ya albarkaci majalisin, ya fa'idantar da al'ummarmu. To sai malam ya zaɓi a fassara ayoyi a ci gaba da tafsiri zai saurara. To ni kuma ba zan iya masa jayayya ba, amma dai na san in yana waje ban zamanto ahalin in yi tafsiri ba.
Ban zamanto ahalin in yi tafsiri ba. Na fara sanin Malam Mansur Sokoto a shekara ta 1995, yau kusan shekara 30 kenan, a masallacin Usman Ibn Affan, inda suka gabatar da lacca da babban malami na Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Da na taso ba ilimin da nake sha'awa in ga na yi zurfi a cikinsa, in ga na yi faɗaɗa neman ilimi a cikinsa irin ilimin hadisi. Amma rayuwa da Sheikh Ja'far Mahmud Adam sai ta canja ɗabi'ata daga ilimin hadisi, sai ta maida ni ilimin tafsiri. Saboda haka sai zamanto ko da yaushe nakan je wajensa. Ina akwai lokacin da bana manta na ɗauko tafsirul Jalalai, ni ina ganin shine tafsiri na kurkusa mai ɗan sauƙi. Na ce masa, to malam, ga Jalalai ne, zan je in fara koyon Jalalai ne, shi ake mana a sakandare. Ya ce, ka rena Jalalai ne? To da muka fara tafsirul Jalalain da shi cikin Suratun Nur, da aka zo a iyali irabi kaɗai a wannan lokacin, ni dai kwakwalwata ba ta ɗaukan komai, ba ta ganewa. To daga lokacin malam ya canja min ɗabi'ata ta koma neman ilimin tafsirin Alƙur'ani. Kuma a iya sani na, makusantan Malam Ja'far da abokanansa da aminansa, ba wanda na fara sani irin Malam Mansur Ibrahim Sokoto. Kuma haka yake amininsa, haka kuma muka zamanto ɗalibansu, muka ci gaba da amfana da su har gobe muna ci gaba da amfana da su. Ni wannan ina ganin wata baiwa ce da wata kyauta Allah ya min a yau, da Allah ya kawo malamina ya zo ya ga wajen da nake, ya ga irin abin da ake yi, wanda na san Allah yadda za mu samu shawarwari daga malam idan inda kurakuranmu suke, malam zai ci gaba da nusar da mu yadda muka saba. Muna marabtan malam, falyatafaddalu Sheikh mashkuran ma'azuzan mu'azzazan wa mukarrama.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ƙanina mai albarka Sheikh Muhammad Khamis Baban Awab ya faɗi, na zo don in saurari karatu, kuma alhamdulillah na saurari karatu, na amfana da karatu, kuma ni mutum nake mai saurin tasirantuwa da karatu, musamman bayanan da ya ɗauko game da tarbiyya, gaskiya sun girgiza ni ƙwarai da gaske. Kuma na ji farin ciki ta wata fuskar, domin alhamdulillah tasirin da'awar sunna ta bayan wucewar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da bayan girgizar farko ta Izala, kowane marhala ce ta da'awa a Najeriya. To wannan dai marhala wadda ita ce tamu ta bayan rasuwar Sheikh Abubakar Gumi zuwa yau, to babu shakka ta yi tasiri kuma ta yi albarka, mun gode ma Allah. Sannan kullum abin da muke kallo, rayuwar ba wani tsayi gare ta ba, muna tafiya muna dibin me zai biyo baya, su wane ne za su ci gaba da wannan aiki a bayanmu. Babban abin farin ciki ne ya zan matasan malamai irin su Baban Awwab suna samun irin wannan dama, suna samun irin wannan himma, sannan kuma al'umma tana kewaye su domin ta ɗauki karatu. Wannan abin farin ciki ne gare mu matuƙa. Babu wanda yake da wannan gatar in ba da'awar sunna ba, domin Ahlus sunna ne kaɗai suke ɗaukar littattafan da suka yi imani da su na Ƙur'ani da ilmomansa, na sunna da ilmomanta, su gabatar ma jama'a fili da fili babu boyo, su karantar da su. Saboda haka a kullum ana samun ci gaba. Ina roƙon Allah ɗauke sarki ya ƙara ma rayuwar Sheikh albarka, Allah ya saka masa da alkhairi bisa ga himmarsa, Allah ya ƙara masa ƙwazo bisa ga wanda yake da shi. Kuɗin nan da kuka kewaye shi kuna ɗaukar karatun, da waɗanda suka ko suke cikin taimakawa koyaushe domin inganta karatun da isar da shi wanda ya zaka gidana ana kallonsa, to duka Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara muku himma. Ni babbar shawara ta kullum ɗalibi na sunna idan ya zo ɗaukar karatu, to ya bambanta kansa da wanda ya je sauraron wa'azi.
Shi wa'azi ana yin sa kawai don a samu caji, don a ƙara imani, a ƙara kusantar makaranta, a kuma san wato yadda za a yi aiki da abin da ake karantawa. Amma ɗalibin ilimi wanda ya zo ya ɗauki ilimi, to ya gurfana ne domin ya gane karatun. Shi yasa idan wa'azi ya gitto ana yi tun da karatun yakan kai ko ina. Amma kai da kake gaban malam, ba wa'azin ne gabanka ba, abin da yake gabanka ka fahimci karatun. Yanzu malam dama ya ce min aya 5 zai, kuma dai kai ta bai sai tsayinsa. Na ce ya ci gaba, ya ce a tsaya haka. Wannan aya 5 ɗin me ka fahimta a cikinsu? Kalmomin da ke cikin ayar, fassarorin ayar, darussan da ke cikin ayar, manufofin ayar, ya kamata ce wannan shine focus ɗinka. To idan ya kasance daga nan da aka yi karatun ka rufe Alƙur'ani, ka ajiye a durowa ta masallaci, ka tafiyar ka sai wani sati, ba za ka taɓa zama malami ba. Amma wannan karatun ya kamata ka ƙara bitarsa. Ina ma a ce ana gama sallar isha za ka sake ɗaukowa ka duba. Ina ma a ce tun da yanzu zamani muke da Allah ya sauƙi mana ga rekodin, ka je gida ka sake bi kuma da littafin a gabanka. A ranar da za a sake wannan karatu ka sake bitarsa kafin a kai inda za a ɗora. To ina tabbata maka zuwa wani lokaci za ka zama malami in Allah ya so. So alhamdulillah, masu saurare, masu halarta muna da su da yawa, miliyoyi yanzu a Najeriya. Amma abin da muke so, su wane ne wanda za su ɗauki ilimin su ƙara gaba da shi? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu. Wannan ilimi da nake baku, a kowane lokaci za a samu adilan da su za su ɗauke shi su watsa shi. To kaga ya zanto kai aka ka saurara kai aiki da shi, baka zama cikin waɗannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana ba. To daga cikin abin da za ka yi ka zama ɗalibin ilimi nagartacce, na farko ka mallaki littafin. Wannan shi zai ahala ka karo na farko ka zan ɗalibin ilimi. Amma ya zan da na masallaci kake, you are not serious. Ka mallaki naka wanda za ka zo da shi duk ranar karatu, ka taho da shi. In so samu ne, tunda tafsiri ne ake yi, malam ya nuna muku tafsirin da ya fi kusa da abin da yake amfani da shi. Domin malam bincike yake yi. Yanzu cikin wannan ayoyin guda 5, kar ka yi mamaki abin da ya zo a littattafai 10 ko 7 ko sama da haka ko ƙasa da haka, ya zube muku shi a nan. Amma duk da haka akwai littafin da ya san ya fi kusa, in Taysirul Karimir Rahman ne, in Raddul Azhan ne, in Jalalaini ne, in Diya'ul Ta'wil ne, kowane littafi zai ce ku zo da wannan shine kusa da so kana karatu kana bi. Abu na biyu, taqyidul fawaid. Kuskure ne a ce ka zo majalisin karatu, amma yadda mai sauraron wa'azi ya tashi haka ka tashi. Ya kamata zan kana da wani exercise book, in kuma kana da wani application a wayarka wanda yake ɗauke da wani shafi wanda kana iya rubuta fa'idodi a kai, ya zan ƙarshen kowane karatu aƙalla ka tashi da fa'ida uku waɗanda za ka riƙe su. Shine wani mai hikima yake cewa al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatruka bayna al khalaiqi taliqa. Ilimi kaman farauta ne. Yanzu wanda ya je daji ya farauto barewa, sai shiga bai ce ki biyo ni, ya zai mata? Zai daure ta tam kuma ya jawo igiyar har ya zo gari ko? Ya ce to haka ake mai ilimi, rubuta shi ake yi. Kuma ya ce ba wautar da tafi ka je wato birnin ilimi ka farauto fa'idodi, amma ka basu su tafi haka nan. Yine suke cewa ba kutiba qar ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta zai tabbata. Ko yaushe dai wannan magana sai na tuna wata takarda da na tsinta a cikin kayayyaki na fiye da shekara 20 daga sanda na rubuta ta. Kun san abin da ke cikin takardar? Yan ƙaramar takarda ce haka, a kasuwar Addis Ababa, suna ce mata Marketo. Dama ina zuwa aka ce za mu je Marketo, na ce to wannan kai ko ni na san Marketo ai. Tunda ai turancin ne aka habashantar da shi ko. To a cikin kasuwa na ji wani yana faɗin ai Allah ya yi mana kunnuwa biyu, ya yi mana idanuwa biyu, ya yi mana harshe ɗaya. Duk yana son mu ji mu gani fiye da yadda muke magana. Wannan magana sai ta burge ni, sai na samu ƴar guntun takarda na rubuta na sa aljihuna. Daga baya na mai da ita a wani littafi. Wannan ya faru 89. Ina tabbata muku an kai shekaru 20 bayan haka, nan sai na tsinci takarda a littafin. Yanzu maganar da nake muku, wannan hikimar tana cikin littafi na Duniya Makaranta. To kaga da ban rubuta ta ba da tuni ta daɗe da wucewa. Gashi yanzu ina ta maimaita ta, ba sau ɗaya ba ina maimaita. Kuma wannan hikima ce babba, cewa ai da Allah tabaraka ta'ala ya maka faculty na kai, department biyu ya ma idanu ko department biyu ya ma kunnuwa, department biyu ya ma hanci, amma baki fa sai aka masa department, amma maimakon haka sai aka masa marufi guda biyu gam. Don haka ka kulle shi sai lokacin da buƙata ta kama, amma ka kasa kunne ka sa ido. Wannan hikima ce babba. Wani ne fa kawai, ban ce jahili ba, amma dai irin kawai gama garin mutane je na faɗin wannan hikima. To idan za ka rubuta fa'ida a kasuwa, to a makaranta ya fi buƙatar ka rubuta ta. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku. Na uku, ya ga lokacin kamar yadda malam ya faɗa, a lizimci ladubban karatu. Lokacin da malam yake karatu, gaskiya mu majalisanmu na suna ba majalisai ne na kabbarori da caji ba. Ku daina wannan. Majalisi ne na natsuwa. Sabai sun kasance idan suna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin waqar da sakina da tuma'anina, ka annama ala ru'usihim at-tayr. Kai ka ce tsuntsu yake bisa kan ɗayan su baya so ya tashi. Saboda haka ku daina caje-caje a wurin majalisin karatu. In an je mimbarin wa'azin ƙasa da na jiha da ku yi ta yi, amma wurin karatu ku kwantar da hankali, ku ɗauki waɗannan saƙonnin, ku yi zama irin zama na ɗaliban ilimi da tarbiyya. Ku sa wayoyinku a wani yanayi wanda ba za ku kula su ba. Ku yi concentrate, ku bai da hankali ka co kam ga karatun nan. Ku sani ba ku kaɗai kuke zaune a majalisin nan ba, mala'iku suna nan tare da ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan tare da ku suna ɗaukar karatu. To akwai cutatarwa gare su, kaga wani ya wani wawan gincirawa, wani ya mimmiki kafafu, wani ya kamata wurin ɗaukar karatun ma a fahimci cewa wannan karatun naka, wannan karatun da kake ɗauka yana da daraja da ƙima a gurinka. Babban abin da zai sa ka san ƙimar karatun shine kai da wannan majalisin wani manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk inda malami yake mai karantar da Qur'ani ko mai karantar da hadisi ko mai karantar da shari'a, ina nufin fiqhu halal da haram, ko mai karantar da maqasid na addinin musulunci, ko mai karantar da kowane fanni na addini, to fa halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wurin. Shi yasa wallahi akramaka Allah, ina hau kujerar wazi wallahi bani da wasa. Ko ka ji na yi raha na yi dariya, ba za ka gane bani da wasa ba sai wani yayi rashin ladabi. Bani da haƙuri ko ɗan kaɗan gare shi. Zan ɗauki mataki nan take. Duk wanda bai iya ladabin karatu ya yi gaba, ba irin su ake nema a wurin karatu. Ya je sai ya saurari wa'azi, ya kunna rediyo ma ya saurara ya ishe shi. To saboda haka ƴan uwa, ku darajanta wannan karatun, ku sani falala ce da alfarma da albarka, kuma wallahi ba ta dagewa. Duk wanda ake tare da shi yau gobe ba a tare da shi, ko wane ne shi. Alhamdulillah, lalle muna da malaman sunna a ko'ina da, amma da yawa gurabun da in sun tashi wallahi ba a ciki su. Saboda haka ku yi tun akwai wurin yi, ku karɓa tun akwai mai bayarwa, ku kula irin kulawa da ta dace. Allah ya muku albarka gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa wannan karatun da kuke yi da muke yi da mala yake yi ya zama dalilin tsira a gare mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Akarmakallawa, a nan akwai iyayenmu kamar yadda tun shigowa kafin gaisa da Alhaji Shaharu Harun, akwai Alhaji Malam Sa'ad, babban limamin wannan masallaci, kuma ɗaya daga cikin malamai su ma da muke tare da su mahaddata Alƙur'ani. Akwai shugaban kasuwa Alhaji Salisu Umar Garu, kamar na hange shi ko ya fita, yana waje ko? To da kuma duk ragowar 'yan uwa da ake tare da su, akwai wakilan Sunna TV, akwai 'yan social media da masu hidimar wannan karatu da yayata shi da isar da shi, dukkaninsu suna maka barka da zuwa kuma suna maka fatan alkhairi. Da mu ragowar ɗaliban majalisin da al'ummar wannan wuri gaba ɗaya muna maka barka da zuwa kuma muna maka fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ayyuka da ake na da'awa da ilmantar da al'umma da karantar da su, muna roƙon Allah ya sanya a mizanul hasanat. Allah ya sa su zamanto tafarkin samun tsira da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa ji wata rana muna tafiya da kai, ba zan iya tuna a ina muke ba, amma dai na san ba a Sokoto muke ba, muna hanyar tafiya ne, ko dai a nan Abuja ko a Kaduna. Na fi tunanin a Kaduna ne. Kake ce min kai duk aljannar da Allah ta'ala yake bayarwa ka fi so in Allah ya tashi baka aljanna ya baka aljannar masu da'awa, domin ita ce aljannar annabawa. Muna roƙon Ubangiji ta'ala Allah ya sanya mu a cikin aljannar masu da'awa. Allah ya sanya mu a cikin aljannar masu da'awa. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.